Gwamnatin Qatar ta ce manyan motoci ɗauke da kayan agaji ga Falasɗinawa a Gaza da Isra'ilawa da Hamas ke tsare da su da suka hada da magunguna sun shiga zirin Gazar da aka ɗaiɗaita. Ministan harkokin wajen Qatar Majid Al-Ansari bai yi ƙarin bayani ko a rarraba kayan agajin ba. Tun da fara kuwa magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce bai taɓa ganin inda aka hana shigar da agaji a yanayi irin na Gaza ba.
Parties to conflict are ignoring international law. The world is standing by.
Ya ce ana ta take dokokin ƙasa da ƙasa har da na yaƙi. Duniya dai na tare da farar hula wanda yawancinsu da aka kashe mata da ƙananan yara ne. Babban jami'in ƙungiyar Hamas Musa Abul Marzouk ya wallafa a shafinsa na X cewa kowane kwali ɗaya na maganin da aka baiwa marasa lafiya Isra'ilawa, to za a kai kwali 1000 ga irin shi ga marasa lafiya a Gaza. Gwamnatin Birtaniya ta ce nasarar da ta yi mai cike da cece-kuce a ƙuri'ar da aka kada a majalisar dokokin ƙasar gagarumin ci gaba ne a shirinta na magance kwararar 'yanci rani ba bisa ƙa'ida ba. Prime Minister Rishi Sunak dai na fatan hakan zai share hanyar tura masu neman mafaka zuwa Rwanda.
In the end, it was a comfortable victory for the government, but not before dozens of Tories.
Wakilin BBC ya ce a ƙarshe dai wannan nasara ce ga gwamnati duk da barazanar da bijirewar da wasu 'yan jam'iyyarsa ta Conservative suka yi. 11 ne kaɗai ba su amince da ƙudurin ba. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. China ta ce jami'an ma'aikatan harkokin wajen ƙasar da takwaransu na Philippines sun amince su ƙara inganta sadarwa tsakaninsu da magance matsalolin da ake samu a tekun kudancin China. A jiya Laraba dai aka yi tattaunawar a birnin Beijing. China dai ta yi ikirarin yawancin tekun kudancin mallakinta ne, ciki har da yankin nan na hada-hadar kasuwanci da ke ɓangaren Philippines da wasu ƙasashen. Jiragen sojin ruwa daga China da na Philippines dai sun jima suna taho mu gama kan yankin da ake takaddama a kai. Hukumomi a Ecuador sun yi martani kan kisan babban mai shigar da kara na gwamnati tare alkawarin ci gaba da gangamin wato kakkaɓe masu safarar muggan ƙwayoyi a ƙasar. Cesar Suarez dai na tsaka da bincike kan harin da 'yan bindiga suka kai gidan talabijin ana tsaka da shiri, ba zato sai aka buɗe masa wuta. Diana Salazar ita ce ministan shari'ar Ecuador.
Los criminales, los terroristas no detendrán nuestro compromiso con
Ta ce barazanar gungun masu aikata laifin da 'yan ta'addar ba za su sanya mana gwiwa ba kan abin da muke, maimakon mu karaya mun ƙarfafa ne. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Ke kuri'a mai muhimmanci da aka kada a majalisa na tsare-tsaren ta kan masu neman mafaka a ƙasar babban ci gaba ne a shirin ta na rage bakin haure da ke kwarara ƙasar ta. Prime Minister Rishi Sunak dai na fatan majalisa za ta amince da kudirin wato na riƙa aiki masu neman mafaka a ƙasar Rwanda duk da barazana da kuma tawayen da wasu daga cikin 'yan jam'iyyarsa suka nuna su mutum 11. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
'Yan majalisar wakilan Birtaniya sun amince da wannan sabon ƙudiri da gwamnati ke fatan zai ba da damar ake kwashe masu neman mafaka a ƙasar zuwa Rwanda. Babbar kotun Birtaniya a baya ta yi watsi da wannan shiri da take cewa ya saba doka, sai dai a wannan karan ƙudirin ya samu rinjaye da ƙuri'u 44. A lokacin da yake tattaunawa da BBC, Lord Dobbs na jam'iyyar Labour ya ce ƙudirin na iya fuskantar turjiya idan aka kai shi majalisar dattijai.
I think there will be some very tough debates.
Ya ce ina ganin za a fafata sosai, ina ganin mambobin majalisar dattijai za su fusata sosai ganin gwamnati na son ta watsar da abin da yake hakki bisa doka da kimarta a idon duniya, kuma yanayi ne da zai kasance kamar abin da na sani nan gaba. Ya zama wajibi mu tabbatar da cewa ƙasar nan ta jajirce kan muradai da suka hada da mutunta dokokin haƙƙin bil'adama na Turai da yarjejeniyar da aka cimma a taron Geneva. Sai dai a tattaunawar da muka yi da ƙaramin ministan Cirani Tom Pursglove ya buƙaci majalisar dattijai kada su daƙile wannan ƙudiri daga zama doka.
I think that that would be extremely
Ina ganin yanayin zai kasance abin mamaki matuƙa a wannan rana majalisar wakilai ta amince da ƙudirin da gagarumin rinjaye kuma an tafka muhawara sosai, musamman a rukunin kwamitoci a cikin kwanakin da suka gabata. Don haka mataki ne da aka nazarta sosai. Duk da cewa akwai 'yan gyararraki, ina ganin abin da ya dace shine majalisar dattawa su nazarce shi sosai don su yi gyara kuma su amince da tsarin kai waɗannan 'yanci rani da sauran bakin haure Rwanda domin rage cunkoson baki da kullum Birtaniya ke karɓa. Kuma ina ganin ko sun ƙasar Birtaniya abin da suke so mu kenan.
To do precisely
A baya dai wannan shirin ya ta fuskantar turjiya a kotunan da suka riƙa watsi da shi.
Gwamnatin Conservative ta Prime Minister Rishi Sunak na fatan idan har ƙudirin ya samu amincewar majalisun ƙasar, to zai kasance babu sauran barazana daga ɓangaren shari'a kuma babu kotun da za ta datse su. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya ce a shirye yake ya dawo da Birtaniya miliyoyin daloli idan har ƙasar ta ci gaba da fuskantar ƙalubale daga ɓangaren shari'a domin tabbatuwar wannan shiri na aike baki ƙasarsa.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To kuna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bari mu nufi Najeriya, inda jam'iyyar PRP, ɗaya daga cikin jam'iyyun adawar ƙasar, ta yi kira da a kafa hukuma mai zaman kanta da za ta kula da sha'anin jam'iyyu. Jam'iyyar ta ce bai kamata a ce shugaban ƙasa ne ke naɗa jam'i wato jami'an gudanarwar hukumar zaɓen ƙasar ba, inda ta ba da shawarwarin da take ganin ya dace a bi. A hirarsa da Abdu Halilu, shugaban jam'iyyar ta PRP na ƙasa Alhaji Falalu Bello ya yi ƙorafi kan tsarin zaɓe, inda ya ce akwai matsalolin da dole sai an gyara su.
Kurakuran da aka yi, abubuwan da kamata a gyara, abu biyu ne suka gurɓata abin da ya faru. Na farko shine fidda kuɗin fom. Kace dan Najeriya ba da miliyan 100 don a sai fom ƙwaya ɗaya, ka cire mutane da dama na ƙasar nan daga takara, ba daidai ba ne. A dawo da shi ƙasa ƙasa, talaka zai samu dama ya sai fom, yaro zai samu dama ya sai fom, babba zai samu dama ya sai fom. Ba da kuɗi ga delegate don su zaɓi ɗan takara. Waɗannan abubuwa guda biyu, in ana so ƙasar nan ta ci gaba, dole a daina su.
Ko kuna ga a Najeriya za a iya zaɓe cikin yanayin da ake ba tare da an ba da kuɗi kamar da kace?
Shekara na 70, na daɗe ina raye, na ga an zaɓe da ba a ba da kuɗi ba kuma an zaɓe. Duk wannan shegantakan ya faru ne da shekara 25 baya. Duk zaɓe muna ƙara lalacewa ne. So idan ne gaskiya muke so, dole abin da muke yi kan zaɓe mu daina. In ba haka ba ko shikenan, jiki magayi. Wake wahala yanzu? Talaka.
Amma zaɓen nan hukumar zaɓe ta yi bakin ƙoƙarin ta kamar yadda ku da kanku 'yan siyasa kuke cewa.
'Yan siyasa, mu a jam'iyyar mu ta PRP mun ce akwai gyara a zaɓen da INEC ta yi. Mun kuma faɗi gyaran a cikin wannan kasidar namu na yau. Ba mu ce ba a yi zaɓe ba, ba mu ce ba a samu ci gaba da abin da aka yi baya, saboda akwai BVAS, akwai electronic materials ya kamata su kare ingancin zaɓen. Amma an tura sakamakon zaɓe ta waya ne? Babu. Akwai gyararrakin da ya kamata a yi.
Wataƙila za a ce in kiɗi ya canza, rawa canza take, lokaci ya canza. Kamar a wannan lokaci kowane gyara ne kuke son ku an yi?
Yanzu misali, INEC ita ke zaɓe, ita ke lura da jam'iyyoyi. Abin da muka ba da shawara a nan, INEC su tsaya kawai su yi zaɓe. A kafa hukumar lura da jam'iyyoyi daban da INEC. Appointment na management da board na INEC bai kamata a bar shugaban kasa kai yana yi ba. Don an bar mishi ne shi sa yanzu akwai yan APC da aka ba resident commissioners. Za ka samu adalci kana NPRP daga resident commissioner na APC? Ba za ka samu ba. So abubuwan da muka gani ba daidai ba, duk mun faɗa nan.
Alhaji Falalu Bello kenan, shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa. To daga batun siyasa sai na tattalin arziki da dai a Najeriya, inda darajar naira ke ci gaba da taɓarɓarewa, da yanzu ake sayar da dala Amurka ɗaya akan naira 1,320 zuwa da 35. Al'amarin da 'yan canji ke cewa ya taso ne daga ƙarancin dalar da kuma yadda gwamnati kan ƙara wa dalar farashi. Masana dai na ganin rashin bin matakan da suka kamata wajen inganta tattalin arzikin Najeriya shine yake haifar da hakan. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ya zuwa yanzu dai yalwar dalar Amurka da kuma salon takonta a kasuwar hada-hadar kuɗaɗen waje na ci gaba da yin mummunan tasiri kan darajar naira a Najeriya. Hakan ya sa dalar ta ƙara yi wa naira fintinkau a kasuwar bayan fage. Ga kuma ta bakin Sani Salisu Dada, shugaban kasuwar 'yan canji na jihar Kano da ke Wafa.
A jiya dai Laraba abin da aka tashi ana sai da dala a nan kasuwar 1,335. Gwamnati na neman dala, 'yan kasuwa na neman dala, sannan ga matafiya, ga marasa lafiya, ga kuma dalar da kyar ake samunta. To kuma in dai ba gwamnati ce ta sa hannu a cikin wannan sabga ba, to ba a san ma inda abin zai tsaya ba.
To koya masana ke kallon lamarin? Sha'ibu Idris, wani masanin tattalin arziki a Najeriya, ya danganta taɓarɓarewar darajar nairar kan yanayin ƙarfin tattalin arzikin ƙasar.
Na farko za ka dubi ƙasar Najeriya, menene take sayarwa ne a ƙasashen ƙetare banda man fetur wanda yake kawo kusan kashi 90% na kuɗin shiga.
Sauran ababen da ake fitar da su a samu kuɗaɗen ƙasashen ƙetare kusan ba su da tasiri. Magana ce ta kayan gona wanda mun kasa samun masana'antu mu sarrafa su, haka nan kuma maganan ma'adanai da muka kasa samun masu kuɗi, misali daga ƙasar Sin ko tarayyar Turai ko nahiyar Amurka, su kawo hannun jari don mu sayar da su a ƙasashen ƙetare mu samu kuɗaɗen shiga. Sannan akwai halaye irin namu na 'yan Najeriya wanda kusan kowannenmu baya tunanin ya sa kayan da aka yi a Najeriya. In ba mun tashi tsaye mun canza wasu daga cikin halayenmu ba, kuma an taimaka an samo masu hannun jari su jo ƙasan su gina kamfanoni su sarrafa wa'innan ababe da Allah ya albarkace mu da su, wato darajar naira haka za ta ci gaba da faɗuwa warwas.
Shi kuwa Kasimu Kurfi, shi ma wani masanin tattalin arziki a Najeriya, yana ganin akwai wasu matakai na kusa da za a iya bi don a ɗan ƙarfafa darajar nairar.
Na farko dai, waɗannan kuɗaɗe da aka ce babban bankin na Najeriya ya karɓo, wanda dama NNPC ta nemo su na dala biliyan 3 da wani abu, to an ce an samu sama da biliyan 2.2. To ya kamata Central Bank ta ƙoƙari ta ga cewa waɗannan kuɗaɗen an rarraba su ga bankuna kuma an sa masu ido.